Gurguncewan kafar tarbiyyan a yanzu. Za ka ga mafi yawanci tarbiyyan da iyayenmu suka bamu ba shi muke ba mu yaranmu ba yanzu. Haka ne ko ba haka ba? To idan kuka duba, mu mun fi samun matsaloli na rashin tarbiyya a cikin mu Hausa Fulani musulmai sama da wa'inda ba mu ba. Da ka je ka duba ɗan sara suka, kana leƙa kafin ka ga Jacob, ka ga Yusuf, ka ga Muhammadu, ka ga waye. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu ko yan kidnapping ne aka kama, duk wanda za a kama za ga musulmi ne, Bahaushe ne ko Bafulatani ne. To kaga wannan matsalar da 'yan arewa suke da shi ta auren mata ba tare da lura da mustaqbal ba, da tunanin me za a haifa din, me za a ba da tarbiyya a kai. Shine wannan karin magana da za ku ji Hausawa na yi sha da haihuwar yuyuyu gwara wa gwara ɗaya kwakwara. Dan duk ɗan da kai sanadiyan shi duwansa duniya, baka sani yana da ƙalubale mai yawa. Kuma ai da na gaba ake ganin zurfin ruwa, haka ne? Alama da yake nuna za a samu al'umma ta ƙwarai nan gaba shine yaran da ake tarbiyyantar su zama na ƙwarai. Alama ce da ake nuna cewa generation da za a samu nan gaba ta banza ne, to a ga yaran sun lalace. An fahimta? Saboda wayannan yaran da ake haifa gobe, wani zai zama shugaban ƙasa a cikinsu, wani zai zama babban malami a cikinsu, wani zai zama gwamna, wani zai zama sarki. To idan ba ku tarbiyyantar da su ta hanyar Islam ba, to za a wayi gari za ku yi tambaɗaɗɗun sarakuna nan gaba, duk da yanzu ana fama da su. Za ku yi tambaɗaɗɗun shugabanni wanda suka fi na yanzu lalacewa nan gaba. Za ku yi tambaɗaɗɗun gwamnoni, za ku yi tambaɗaɗɗun 'yan majalisu. Ko Najeriya da kake ji ana ta matsalan Najeriya ta ƙi dawowa daidai, ai mu ne muka ƙi dawowa daidai, amma ita Najeriya daidai take. Haka ne ko ba haka ba? Najeriya daidai take. Sai kowa ya dawo ya lura da cewa mas'uliyarsa, ma'ana kowa ya zamanto ya riƙa lura da aibinsa, ya fi ba ma aibinsa mahimmanci sama da aibin ɗan uwansa, to sannan zai gyaru. Wani ya taɓa kawo misali kan abin da ya shafi masu kallon aibu. Ya zo ya ce ya je masallacin Juma'a, ya zo ya samu mahaifinsa yake ba shi labari. Ya ce da na je masallaci, ya ce mutane sun lalace. Ya ce me ka gani? Ya ce na ga masallaci, na ga mutane, daga wannan ya ɗauki wayan shi ya yi waya a cikin masallacin Juma'a, wannan ya yi chatin, wannan ya yi kaza, wannan ya yi kaza. Da mahaifin nashi ya fahimce shi, ma'ana ya kawo ƙorafin mutane sun lalace, kowa ya kama harkan duniya. Sai mahaifin sai ya ma ɗan dabara, sai ya ce masa ɗauki wannan wato ainihin kwanan, sai ya ɗauka, sai ce sai ya zuba masa kwai a cikin kwanan, wato plate ne haka wanda ka san gudu kaɗan za ka yi zube fashe. Ya ce je ka je ka zagaye masallacin, sannan ka zo ka ban labari. Ya ɗauka kwai ya shiga masallaci, yana ta zagayawa, yana ta zagaya, ya dawo. Sai ya ce yanzu me ka gani a masallaci? Ya ce a ni wala ban gama, ban kula da kowa ba. Ya ce saboda me? Ya ce saboda ina lura da wannan kan kai ya fashe. Sai ya ce to haka ya kamata ka riƙa lura da aibunka bisa aibin ɗan uwanka. An fahimta? Galibin mu mun fi lura da aibin 'ya'yan wasu bisa 'ya'yanmu. Garin lura da aibin 'ya'yan wasu sai 'ya'yanmu suka lalace. Haka ne? Amma da kowa zai shagala da nashi, da ɗansa, da komai, da matarsa, da zuriyarsa, to za a wayi gari komai ya gyaru. An fahimta ko ba fahimta ba? Shi yasa Allah ya lura, idan kuka lura zaman lafiyan da muke da shi a baya yanzu ba mu da shi. Arziki ba wai babu ba ne, akwai shi, amma babu albarka ne a cikin arzikin. An fahimta? Dan yanzu arzikin da ake da shi yanzu ya ci uban na da. Haka ne ko ba haka ba? Amma kuma talaucin da ake da shi yanzu ya ci uban nawa? Na da. Me yasa? Saboda turban da iyayenmu suke kai mun sauka. Tunda aka zo aka kashe mana iyayenmu su Sardauna masu ba mu tarbiyya, muka ɗaiɗaice, muka lalace. An fahimta? Sai zanto cewa al'adar da muke da shi a da yanzu babu shi. Riko da addinin da iyayenmu suka bar mana yanzu babu shi. An fahimta ai? Yanzu an kai matakin da Duk wani abin da za ka sani wanda zai zamanto daraja ce ga Hausa Fulani, duka yanzu ya koma rashin daraja ne. Saboda mun aje duk wani abin da iya yanzu ko abinci ne wannan. Yanzu ba abinci ba ne wannan yanzu aka kawo, za ga kowa ya sa hannu yana ci. To a da iyayenmu ba sai biki ake wannan ba. Kullum ne idan za a ci abinci, iyayenmu za ka ga sun fito da abinci ana ciyayya. Haka ne ko ba haka ba? Wannan zai fito da shi daga gidansa, wannan zai fito da shi daga gidansa, wancan ma zai fito da shi, har a rufa ma wanda ma bai yi abinci a gidansa ba asiri. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu ana yi ko ba yi? Yanzu ana yi a ina? Amma dai a ƙauye ku ko? A yanzu ne ba yi, ni dai ba ga yadda ake wannan abu ba. To sai dai a ce ba laifi ba ce ba a yi gaba ɗaya ba, akwai inda ba za a rasa ba. An fahimta? Eh? Yanzu baƙar rowa ta ba kowa yawa ne. Baƙar rowa ta ba kowa yawa. Mutane kowa ta kai ta kai yake yanzu. Wa ce rayuwar Abuja kamar lahira, kowa ta kai shi yake. An fahimta ai. To haka iyayenmu suke. Sannan iyayenmu a da, wannan zai iya kama ɗan gidan wannan ya hukunta shi kamar yadda zai hukunta ɗansa. Ba abin da zai faru. Amma yanzu kai baka isa ka kama ɗan wani ka hukunta shi ba, su za su fara tasowa su ce ka ci zarafin ɗansu. Kuma bayan ka hukunta shi ne kan abin da ya ba daidai ba. Wannan tarbar da muka sauka ta iyayenmu ya sa Allah ya sa ƙasƙanci a rayuwarmu, ya sa yanzu duk wata musiba, duk talauci da bala'i. Ai ya kamata ka tambayi kanka, me yasa wannan musibar da ake fama da shi a arewa ba a fama da shi sosai a kudu? Saboda lalacewar mu ya kai yanzu matakin da ya wuce na kudun ma. An fahimta ko ba haka ba ne? Yanzu idan kaga an kama mutum ya ci amanan mai gidansa ko wani abu, za ka ga ɗan arewa ne. Zai wahala. Abubuwan da suka faru kwanan nan mutane sun gani sun shaida. Yanzu kwanan nan fa akwai matasan da aka kama. Sun je sun yanke ma wata 'yan yarinya al'aura, wai za su kai ma wani boka zai musu kuɗi. Daranta. Ba za ka taɓa jin wannan kami ya faru a kudu so ɗaya ya faru so 10 a arewa. Wannan duka yana daga cikin musibar da muka fada a ciki. Yau idan ka ga ɗan kidnapping ya yi kidnapping, rashin tarbiyya ne. In ka ga mutum ya je ofis ya saci kuɗin gwamnati, rashin tarbiyya ne. Kaga yana nuna muku cewa matsalar da ake samu yanzu, ku yi ƙoƙari ku gyara ta, kar a sake maimaita shugabannin banza nan gaba. Dan nan gaba ba mu ba ne. Ƴaƴanmu da suke tasowa su ne nan gaba. Ku ba su karatun addini da na boko, sannan ku tarbiyyantar da su da tarbiyya mai kyau. Kaza mutane sun ɗauka cewa shi yaro idan ka auri uwarsa, ka kwanta da ita, ta samu ciki, ta haifi yaron, wai shikenan, wai ka gama mishi komai. Wallahi wannan ba daidai ba ne. Dole za ka lura da shigan shi da fitansa, cinsa, shansa, makarantansa, komai da abokan da yake yawo da su, komai ya zamanto ka sa ido kan wannan ɗan, sai Allah ya taimake ka. Amma yanzu sai ka ji ana cewa wai yara an haife su ne ba a haifa halinsu ba. Kai ka taba ganin da aka haifa hali? Ba a haifan shi, sai dai a samar da shi. Wai sai ka ji ana cewa wai yara an haife su ne ba a haifa halinsu ba. Ai ko ba a haifin hali, sai dai a samar da shi. An fahimta? To yanzu wannan shine matsalar da ake fama da shi, musamman mu arewa. To ya kamata aure-auren nan da muke ta yi na rashin dalili, ana haihuwan yara babu tarbiyya, ya kamata a taka mishi birki, a san me ake yi. Ban ce kar a yi aure ba, a yi aure, amma kuma a san me ake yi. Domin galibin mu fa cikin masu yin auren, wallahi ba su san manufan auren ba. Bilalazi ba su sani ba. To wannan yana daga cikin abubuwan da yake ci mana tuwo a ƙwarya. Shi yasa mun zo mun samu taro irin wannan sai mun faɗa saboda a gyara. Saboda da irin wannan ne Allah ya ce fa zakkir fa inna zikra me tanfa'ul mu'minina. Ku yi wato tunasarwa, domin tunasarwa takan amfanar da mumini. Akan magana ta ta ƙarshe kan abin da ya shafi tarbiyyar yara, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mana umarni, dan ya faɗa ya ce su yara wato suna daga cikin ni'imomi da Allah yake yi. Domin ya ce a cikin Suratul Ali Imran, Allah ya faɗa ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawati, sai ce minan nisa'i wal banina, sai ce wal qanatiril muqantarati minaz zahabi Wal fiddati wal khayl musawwamati, sai ce wal an'ami wal haras, sai ce zalika mata'ul hayatud dunya. Allah ce an zayyana ma dan adam san mata, ko shakka babu dan adam yana son mata. Sai ce wal banina, da yaya, dan adam yana son yaya. Wal qanatiril muqantara, da maƙudan kuɗaɗe, ba wanda yake son talauci. An fahimta ai. To amma Allah sai ya ce a wani aya, sai ce inna ma auladukum mi, inna ma amwalukum mi wa auladukum fitina. Lalle dukiyanku da ƴaƴanku fitina ne. Allah yakan jarabci mutum da san ƴaƴa, to amma kar san ya hana ka ba su tarbiyya islamiyya, domin akwai soyayya. Mafi yawancin yaran da suka lalace yanzu mun gano cewa soyayyen da iyayensu ke nuna musu ne yasa suka lalace, domin takan wuce misali. An fahimta ai. Wata rana annabi yana kan mambari. Kun san yana da jikoki guda biyu, Hassan da Husaini, wanda ‘yarsa na Fadima ta haifa masa. Wata rana yana kan mambari yana huduba, sai ya hango Hassan da Husaini a lokacin suna yara ƙanana, an musu kwalliya sun taho. Annabi saboda ƙaunan da yake musu ya yanke huduban da yake akan mambari, ya sauko, ya je tarero su, ya ɗauko su, ya rungume su a jikinsa, ya ce inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Lalle dukiyanku da 'ya'yanku fitina ne. Annabi ya ce Allah ya jarabce ni da son wa'innan yaran nawa. Sai ya ce Allahumma inni uhibbuhuma fa ahabba man ahabbahuma. Ya Allah, ina son sa, Allah ka so duk wanda ya so su. Kaga san Hassan da Husaini san manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yana daga cikin abin da ke lalata tarbiyya wanda na shasha faɗa kuma zan sake maimaitawa, shine yawaita ma yaro gata ta fuskan bashi kuɗi. Dan yanzu yaro akwai matsayin da bai kai ka biya shi kuɗi ba, in ka bashi zai lalace. Kamar misali yaran da suke tasowa 'yan ƙanana ƙanana, kamata idan amfani kake so, abin amfani kake so ka basu, ka siyo abin ne ka basu, kakka basu kuɗin. Domin basu kuɗin zai sa idon su yawa ya buɗe da kuɗin. Daga ran da baka bashi ba, duk ran da ya ga na wani sai ya ɗauka. Daga yau, daga irin wannan ne aka samu yara da yawa suka kama sata a unguwa, saboda iyayensu sun sakan musu kuɗi tun suna yara. Sai ka ga yaro yana abubuwa, musamman iyaye mata, sai ka jara cewa yaro ne ƙarami, ko bari zai daina, in yi girma zai daina. Ya zai in yi girma ya daina? Kuma ka sani shi yaro bai iya bambance abu mai kyau da mara kyau, sai kai ne zaka iya nuna mishi abu mai kyau din da mara kyau. Ko yanzu ka je gida ka gwada yaron ka dan ƙarami, ka ɗauko ko kuɗi ka miƙo masa, ka ga wani hannu zai miƙa ya amsa. Hagu zai miƙo. Sai ka fara nuna mishi yanzu ba hagun ya kamata ya miƙo ba, daman ya kamata yawa ya miƙo. Tsakaninku da Allah, tarbiyyan da yanzu kowa a nan wajen, duk wanda kaga ya zama wani abu, ya zama mutumin kirki, wala dalilin iyayen shi ne. Haka ne ko ba haka ba? Dalilin iyayen shi ne. Yanzu ga Alhaji Aliyu a zaune, da Alhaji Aliyu ya zama haka, in ba din iyayen shi sun taimaka sun tsaya ba, da ba haka zai zama ba. An fahimta? To dan me mu iyayenmu sun yi tsayin daka akan mu, ba za mu yi tsayin daka akan iyayenmu ba? Wannan yana daga cikin kuskuren da muke fama da shi. To da haka wannan shine nasiha na kan abin da ya shafi 'ya'ya. A sani fa ba girin girin ba taimai. 'Ya'yan nan da ake haihuwansu, a ringa duba tarbiyyansu, a riƙa lura da kai komansu, musamman abubuwan da yara ke kallo ta waya. Iyayensu, uwa za ta ɗauko waya ta status, za ta ɗaura wani bidiyo ta rashin kunya, haka za ta kunna, yaron shi ma yana kallo. A yayin da ita tana iya fahimtar rashin kunya ne, amma shi ai ba rashin kunya zai ɗauka ba, zai ɗauka abu ne mai kyau shi zai yi. An fahimta? Haka nan ma a TV za a kunna musu, a nuno mata suna runguma, maza suna runguma runguma, yaran suna kallo. A yayin da ke kin fahimci ba daidai bane, shi yaron ba zai fahimci haka ba. Da haka dole abubuwa su lalace. A nuno can wani yana shaye-shaye, haka yaron shi ma zai koyi shaye-shaye. A nuno wani yana sata, ya haura katangan wani, haka yaran za su tashi da haura katangan mutane. Duka wannan yana daga cikin abin da ya lalata tarbiyyar yaranmu a yau, suka zamanto sun ɗaiɗaice. Kullum inda ka je ana kuka Hausa Fulani, Hausa man, Hausa man, Hausa man. Kullum in ka je ka ga yaran mu ga sunan ko ta ko ina, ba arab ba boko. Ko kai ka ce yaran nan daga sama suka duro ne, ba su da iyaye. Kuma kowanne da ka gan shi yana da uwa, yana da uba. Uwan da uban me suke yi? Wannan yana daga cikin ƙalubale. Wallahi ina rantse muku da Allah, akwai iyayen da da yawa za su je wuta akan yayansu. Da yawa, ina gaya muku, da yawa za su je wuta kan abin da ya shafi 'ya'yansu.
Dan ɗankan in an zo kiyama zai je wuta, ya ce, "Ubangiji, ina da uwa fa, ina da uba, kafin ka kai ni wuta ka tuhume su." Sai Allah ya tuhume su. In ba ka da haƙƙin yaron, ka tsallake. In kuma kana da haƙƙin yaron, billahi lazi inda ya je kai ma sai ka je. Wannan yana daga cikin ƙa'idar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa wata mata ta taɓa zuwa ta kira yaronta zai fita a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin yaro yara masu ƙiriniya, zai fita waje, irin tana kiran shi ya dawo. Sai ta ga yaƙi bai da niyyar dawowa, sai ta ce, "Ungo, zo ka ansa, zo ka ansa." Ka sai da ake ma yara. Sai taho a guje, sai ta miƙa masa. Annabi ya ce, "Da baki miƙa masa ba, za kin tabbata maƙaryaciya a wajen Allah." Saboda haka irin abin da ake ma yaran nan, ungo, duk alƙawarin da ka san kama yaro in yana ƙarami kuma ya san ka mishi alƙawarin, ka cika. Rashin cikawan ka koya mishi rashin cika alƙawari kenan. Da abin da ka ce za ka ma yaro, yi ƙoƙari ka mishi. In baka yi ba, ya fahimci cewa daga yanzu uban shi makareci ne, shi ma yanzu ya farawa. To saboda haka yaran nan akwai abubuwa da yawa fa, akwai abubuwa da yawa. Da haka a nan zan dakata. Abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure, Allah ya yafe ni da ku baki ɗaya. Allah ya albarka ga wannan yaro. Allah ya sa mai ceton iyayen shi ne ranar alkiyama. Allah ya azurta mu da zuriya ɗayyiba. Allah ya azurta mu da zuriya ɗayyiba. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Allah ya saka muku da alheri baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.